Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fata kun wuni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yaƙin Gaza abu ne da ba za a lamunta ba bisa doron sanin ya kamata da na siyasa. Ƙasar Colombia ta ce ba za ta sake sayan makamai daga Amurka ba yayin da tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ke ƙara ƙamari. A Najeriya kuwa, hukumomi a wani babban asibiti da ke Kano sun ce suna bincike kan mutuwar wasu majinyata da aka alakanta da yanke wutar lantarki a asibitin.
Ba wani kuɗi da muke samu a asibiti a wannan public hospital. So wasu suna ganin don muna karɓar kuɗi kamar private hospital ne. Yanzu duk abin da za mu saya ko allura a asibitin nan sai muke muna sayarwa. Mutane wajen bakwai sun mutu a cikin wannan kwana 3.
Har ila yau a Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce ta kashe akalla mayaƙan ISWAP 11 a farmakin da suka kai jihohin Borno da Adamawa, yayin da rahotanni suka ce mayaƙan Lakurawa sun kai wa shingen hukumar kwastam hari.
Lakurawa sun fito daga nan cikin dajin Fingilla, za su tsallaka su je dajin Kwakwaba da Banizu. Sai suka tarar da wani kwastan kan janshin zaune, lokacin ne sai suka halbe shi suka wuce.
To waɗannan da ma ƙara rahotanni na nan tafe bayan Aisha Aliyu Jafar ta karanto labaran duniya. Aisha.
Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yaƙin Gaza abu ne da ba za a lamunta ba bisa turin sanin ya kamata da kuma na siyasa. Antonio Guterres na jawabi ne ga manema labarai yayin da dakarun sojin Isra'ila suka kaddamar da wani gagarumin farmaki ta ƙasa a birnin Gaza kan abin da suka kira babban tambarin ikon Hamas. Wakilin BBC ya ce sun ga tankokin yaƙin Isra'ila na kusantar tsakiyar birnin Gaza. Falasɗinawa na ta ƙoƙarin barin birnin cikin motocin da ke makare da mutane da kayayyakinsu, wasu kuma a ƙafa. Gagarumin farmakin da Isra'ila ta ƙaddamar ya zo daidai da lokacin da wani binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da cewa Isra'ilar ta aikata kisan ƙare dangi a Gaza. Sai dai Isra'ila ta yi watsi da rahoton. Rundunar sojin Isra'ila ta ƙaddamar da wasu hare-hare ta sama kan 'yan Houthi da ke Yemen, inda suka kai hari kan tashar jirgin ruwa ta Hudaida. Kafin nan wani mai magana da yawun sojoji ya wallafa wani gargaɗi a shafin sada zumunta inda ya buƙaci mutane da jiragen ruwa su bar wani yanki na ƙasar. Zuwa yanzu babu tabbacin ko an sami asarar rai da kuma irin ɓarnar da aka yi. Isra'ila da 'yan Houthi sun sha kaiwa juna hari tun da aka soma yaƙin Gaza. Rahotanni sun bayyana cewa har-haren da Isra'ila ta kai a makon da ya gabata a Sana da wasu wuraren sun kashe gwamman mutane. Masana'antar shirya fina-finan Amurka ta Hollywood na jimamin rasuwar Robert Redford. Jarumin kuma mai shirya fina-finai da ya lashe lambar yabo ta Oscar ya mutu ne a gidansa da ke Sundance a Utah yana da shekara 89. A sakonta, Meryl Streep ta ce giwa ta faɗi. Ita kuwa Jane Fonda a cikin wata sanarwa da ta fitar mai sosa zuciya ta ce labarin mutuwar Redford ya kaɗa ta sosai. Mai shirya fina-finai Ron Howard ya kira shi da mutum mai matuƙar tasiri. Redford ya fito a fina-finai kamar All the President's Men da fim ɗin The Way We Were da kuma sauransu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa da BBC. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi hukumomi a Sudan ta Kudu da satar biliyoyin dalolin kuɗaɗen shiga daga man fetur tare da barin miliyoyin 'yan ƙasar ba tare da ababen more rayuwa ba. Rahoton da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta majalisar ta fitar ya nuna yadda aka karkatar da kuɗaɗen ƙasar, ciki har da dala biliyan 2 da ya yi ɓatan dabo ta hanyar wani shirin amfani da dukiyar man fetur na ƙasar wajen samar da hanyoyi da ake kira Oil for Roads. A cewar rahoton, a shekarar 2022 Sudan ta Kudu ta kashe kuɗaɗe a fannin lafiyar shugaban ƙasa fiye da kuɗaɗen da aka kashe a fannin lafiyar ƙasar baki ɗaya.
Minister Joseph Geng attributed
Wakilar BBC ta ce sai dai Minista Joseph Gang ya alakanta matsalar tattalin arzikin Sudan ta Kudu da rikice-rikice da sauyin yanayi da kuma raguwar sayar da ɗanyen mai. Ƙasar Colombia ta ce ba za ta sake sayan makamai daga Amurka ba, a yayin da tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ke ƙara ta'azzara.
Se acaba la dependencia del ejército de Colombia.
Shugaba Gustavo Petro kenan yake cewa a yanzu sojin Colombia ba za su dogara da samun makamai daga Amurka ba, za su samu daga wasu wuraren. A jiya Litinin ne Amurka ta cire Colombia daga jerin ƙasashen da ke ƙoƙarin yaƙi da muggan ƙwayoyi. Shugaba Donald Trump da sakatarensa na harkokin waje Marco Rubio sun ɗaurawa shugaba Petro laifin gazawa wajen kawo ƙarshen samar da hodar Iblis a shekarun baya-bayan nan. Daga bisani shugaban Colombia ya ce buƙatar da Amurka ke da ita na muggan ƙwayoyi ne ummul aba'isin matsalar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya. To sai fagen rahotannin namu, kamar yadda wataƙila kuka ji tun a farkon shirin, Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yaƙin Gaza abu ne da ba za a lamunta ba bisa doron sanin ya kamata da na siyasa. Antonio Guterres na jawabi ne ga manema labarai yayin da dakarun sojin Isra'ila suka kaddamar da wani gagarumin farmaki ta ƙasa a birnin Gaza kan abin da suka kira babban Tambarin ikon Hamas. Muktar Adamu Bawa na ɗauke da rahoton.
Dubban ƙarin Falasɗinawa ne ke ƙoƙarin ficewa daga birnin Gaza. Asibitoci a birnin sun ce an kashe aƙalla mutum 43 tun bayan ƙaddamar da gagarumin farmakin ta ƙasa da sojin Isra'ila suka yi. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da halin da Falasɗinawa ke ciki a Gaza.
The Palestinian people is suffering an horrendous situation.
Al'ummar Falasɗinawa suna wahala a cikin wani mugun yanayi mara daɗi na annobar yunwa da rashin hanyar samun duk wani irin aikin kula da lafiya, ga kuma ci gaba da tarwatsa mutane daga matsugunansu, sannan ga yiwuwar shiga hatsarin mutuwa a kowane lokaci.
Of losing their lives at any moment.
Ita ma wata 'yar jarida a birnin Gaza, Gada Alƙord, ta faɗa wa BBC cewa akwai matuƙar damuwa game da tilastawa mutane yin ƙaura.
To think again of leaving to unknown places.
Tana cewa shi kansa sake tunanin barin muhallin mutum zuwa wani wuri da bai sani ba a kudanci, ba tare da tanti ba, ba tare da wani wuri ba, ba kuma tare da sanin tartibin inda mutum ya nufa ba. Abin akwai gajiyarwa barin duk wani abu da na mallaka, na bar gida na koma wani wuri daban da ban sani ba, gashi babu abinci. Wannan abu akwai wuya.
Without access to food, it's very hard.
Gagarumin farmakin kan birnin Gaza ta ƙasa na zuwa ne daidai lokacin da masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya suka ce Isra'ila ta aikata kisan ƙare dangi a Gaza. Sai dai ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta yi watsi da wannan bincike, ina ta kira shi da na jabu.
Rahoton Muktar Adamu Bawa. To daga batun yaƙin Gaza za mu je Najeriya. Rundunar sojin ƙasar ta ce ta kashe akalla mayaƙan ISWAP 11 a farmakin da suka kai jihohin Borno da Adamawa. Rundunar sojin kuma ta ce ta yi nasarar kama wani babban kwamandan ƙungiyar IPOB mai fafutukar kafa ƙasar Biafra a kudancin ƙasar. Awwal Ahmad Janyau na ɗauke da rahoton.
A wata sanarwa da rundunar haɗin gwiwa da ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram da ISWAP a yankin arewa maso gabashin Najeriya ta fitar a yau Talata, ta ce ta yi nasarar kashe mayaƙan ISWAP 11 a wani artabu a hanyar Baga a jihar Borno da kuma yankin Madagali a jihar Adamawa. Sanarwar ta ce lamarin ya faru ne jiya Litinin bayan da mayaƙan ISWAP suka yi wa dakarun sojin kwanton ɓauna kusa da garin Giwa a ƙaramar hukumar Kukawa, inda suka ɗala bom tare da buɗe wuta. Amma sanarwar ta ce sojojin sun yi nasarar murƙushe harin tare da kashe mayaƙan ISWAP takwas da suka hada har da kwamandojin ƙungiyar biyu, kuma sojojin sun yi nasarar ƙwato makamai da babura a cewar sanarwar. Haka kuma rundunar sojin ta Najeriya ta ce dakarunta tare da taimakon mafarauta da 'yan sa kai sun kashe wasu ƙarin mayaka uku tare da karɓe makamansu a jihar Adamawa. Sai dai sanarwar rundunar haɗin gwiwar bata bayyana ko an kashe wani soji ba a Artabun. Najeriya dai ta daɗe tana fama da matsalar Boko Haram a arewa maso gabashi da kuma ISWAP da ta ɓalle daga Boko Haram a rikicin da ya laƙume rayukan dubban mutane.
Tare da raba miliyoyi da gidajensu a Najeriya da ma ƙasashen da ke kewaye da tafkin Chadi. Kuma Najeriya na ci gaba da fuskantar ƙalubalen 'yan bindiga masu fashin daji da satar mutane domin kuɗin fansa a yankin arewa maso yammaci. Matsalolin da masana ke ganin sun raba hankalin jami'an tsaron ƙasar. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a gaishe da Awwal Janyau. To har ila yau muna Najeriya, inda mayaƙan Lakurawa suka kai hari kan wani shingen hukumar kwastam a garin Fingila na ƙaramar hukumar Dandi ta jihar Kebbi, inda bayanai suka ce sun kashe jami'in tsaro ɗaya. Shaidu sun ce an tura ƙarin jami'an tsaro zuwa yankin inda suke gudanar da sintiri, kamar yadda wani shaida, Aliyu Zaki Kamba, ya bayyana a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Dama su Lakurawa sun fito daga nan cikin dajin Fingilla, za su tsallaka su je dajin Kwakwaba da Banizu. Sai suka tarar da wani kwastan kan janshin zaune saman titi. Lokacin ne sai suka halbe shi suka wuce, amma bayan shi ba su shiga cikin garin Fingilla ba, sun dai harbe shi suka wuce. Bayan 'yan Fingillar da suka ji ƙarar bindiga suka fito, sai suka tarar da shi kwastan ɗin kwance, ya riga ya mutu. Suna son su kai shi asibiti. To sai suka sanar da jami'an tsaro da ke cikin gari, aka yi gaugawa isa wurin, aka ɗauko gawar. Ko da aka je dai su sun riga sun wuce, ba su tsaya ba.
Dama an ce wannan yanki naku yana fama da hare-haren 'yan bindiga, ina da ina abin ya fi shafa?
Gaskiya dai ba cikin yankin suke ba, suna fitowa daga wajajen kan giwa ne. Sai abin da ya fi shahuwa tsakanin Kwakkwaba, Bani Zumbu da nan Geza.
To ya kamarin har-haren da su 'yan Lakurawan ke kaiwa waɗannan wurare da ka bayyana?
To gaskiya in suka biyo ba nan suke wucewa ne suke su samu Fulani su ce sun zo fitar da zakka na shanu, kowane sa sai an biya mai 10,000. In bai biya ba su wuce da shanun. Ba su kaddamar da hare-hare na kashe mutane. Iyakarsu in sun tahi baka biya haraji ba na shanunka, su tare shanun su wuce da su. Amma in sun haɗu da jami'in tsaro shi suna kashe shi.
To akwai wasu matakan tsaro da aka tanada ya zuwa yanzu?
Eh, gaskiya akwai, saboda lokacin da muka yi tawaga muka je gidan sarkin Shiko Kamba. Muka je muka samu ciyaman na Dandi Local Government, Dr. Mansur Isa. Su kuma sai suka yi gaugawa sanar da gwamna. Yanzu haka gwamna ma ya tura jami'an tsaro ta sama da ƙasa.
To yanzu kenan wani hali ake ciki a yankin?
Eh to gaskiya ganin jami'an tsaron da sun ka shigo kuma gaskiya hankalinmu ya kwanta. Dan yanzu ma ba su kusa, an kora su, ba su ma kusa nan yankin namu.
To mun yi ƙoƙarin jin ta baki mai magana da yawun hukumar ta kwastam na ƙasa, amma bai amsa kiran da muka yi masa ko saƙon da muka aike masa ta waya ba. Kuma daga batun tsaro sai batun lafiya duka a Najeriya. Hukumomi a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sun ce suna bincike kan mutuwar marasa lafiya kimanin bakwai waɗanda ake alakantawa da yanke wutar asibitin. Sun ce suna ƙoƙarin gano ko mace-macen marasa lafiyan cikin kwanaki 3 na rashin wutar lantarkin tabbas yana da alaƙa da rashin wasu ayyuka da ke buƙatar wutar lantarki. Shi dai kamfanin rarraba lantarki na Kano da ake kira KEDCO, wanda ya yanke wutar asibitin, ya musanta zargin hannu a lamarin mace-macen. Farfesa Abdulrahman Abba Sheshe shine shugaban asibitin Malam Aminu Kano, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin haske game da waɗanda suka rasu.
Ba ta da aka ce an kwana 2 ba wuta, to matsala ta shiga. Eh, kuma mun samu matsaloli da yawa cikin wannan kwana ukun da aka yi.
Kamar waɗannan matsaloli ne kuka samu?
Matsalolin asibiti suna da yawa. Shi asibiti in ka kasa yi wa mutum wani abu, shi ma wani abu ne. Misali yanzu kamar inda wance ba za ka iya suction ɗinsa ba, ka ga matsala ne. Ko kuma wannan oxygen yake bayarwa ba ka iya ba shi oxygen ba, shi ma kala kala ne.
Akwai zarge-zarge da dama da ke yawo cewa mutane da dama sun rasa rayukansu waɗanda suke amfani da na'urorin da suke taimaka musu wajen yin numfashi, yanke wutar kuma ya jawo sun rasa rayukansu.
So wannan magana da kuke cewa an yi rasuwa, an faɗa an yi rasuwa. To rasuwar directly saboda KEDCO ta ɗauke wuta ce, wannan abu ne sai mun je mun duba an gani an tabbatar haka ne.
Kamar mutum
Amma yanzu zan ce muku cewa lallai KEDCO ta cire wuta shi ta jawo wane da wane da wane suka mutu ba. Wannan ba zan faɗa muku ba sai mun je mun duba an yi investigation.
Amma an yi rasuwar?
A an yi rasuwa lokacin mutane wajen bakwai sun mutu a cikin wannan kwana 3.
Amma Profesa,
Irin kuɗaɗen da kuke samu a asibiti, wasu za su yi mamaki ba za ku iya ɗaukar irin wannan ɗawainiya ba haka. Me yasa?
So ba wani kuɗi da muke samu a asibiti. Abin da yasa na faɗa maka wannan public hospital. So wasu suna ganin don muna karɓar kuɗi kamar private hospital ne. Simply saboda an riga an saba cewa ba komai free ake bayarwa. Yanzu duk abin da za mu saya ko allura a asibitin nan sayawa muke muna sayarwa. Na biyu, akwai percentage da gwamnati ta ce mu sa saboda a yi ƙoƙari a biya wasu services ɗin na maintenance, na wutar lantarki, na ruwa, na security service, na cleaning service. Saboda gwamnati ba 100% take iya biyan su ba. Amma duk albashin mai aiki a nan asibiti gwamnati ce take biyan sa. Shi ne abin da muka faɗa a KEDCO, muka ce in ba muna da abin da za mu ba su, za mu ba su. Ba wani dalili na za mu riƙe musu kuɗi bacin mun san suna bin.
To amma me yasa kuka bari har aka kaga samu wannan matsala ba ku biya kuɗin mutum da kun tabbatar da cewa suna bin ku?
Da muna iya biya, amma a hankali abubuwa suna shigowa sai gaba kuɗin da za a iya cewa an biya. Kuma inda muke samun kuɗin nan hanya ce ta abin da ake samu daga patient. Shi kuma patient halin da ake cewa aka ta cewa za a ƙara mishi kuɗi, da biya kuɗi wa kullum kana da ƙara. Su kuma kada ku sun ƙara kuɗinsu. Sun samu a ta hanya wanda za mu samu wuta kusan awa 16. To amma kuma charges ɗin suna da yawa. Ba mu iya biya ba.
Kun zauna da KEDCO da hukumar da rundunar 'yan sanda, wacce matsaya kuka cimma takamaimai?
Alhamdulillah, shi a commissioner of police ya kirawo da mu a samu intervention a ga da za a yi. Muka ce ga effort ɗin da muke mu ga cewa an biya kuɗin. Su kuma suka ce ga dalilinsu za su ɗauki wuta. Sun ba dalilai da yawa. Kuma wannan kuɗin ke yi huge debt ne.
Ya kai nawa?
800 million.
Miliyan 800.
Eh, miliyan 800. So don haka aka ce ok, wannan magana ana maganar taron lives ɗin mutane. Don haka ya kamata su yi haƙuri a duba, in so a sa kwamiti a ci gaba da dubawa a ga yadda za a yi a sorting issue ɗin. Kuma a lokacin shi MD ya yadda ya ce ok, a zo a mai da wutar.
Farfesa Abdulrahman Abba Sheshe, shugaban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To gaba cikin shirin za mu kawo muku yadda take wakana a gasar zakarun Turai wadda ke wakana a halin yanzu. Yanzu kuwa za mu je Sudan ta Kudu. Wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce cin hanci da rashawa da suka yi wa 'yan siyasar Sudan ta Kudu katutu sun haifar da wani matsanancin halin tauye 'yancin ɗan adam tare da barin miliyoyin mutane babu muhimman kayan buƙatun rayuwa. Rahoton ya yi nuni kan yadda wani shirin gwamnati mai cike da takaddama ya karkatar da sama da dala biliyan 2 na kasafin kuɗi zuwa harkokin siyasa. Binciken ya zargi mataimakin shugaban Sudan ta Kudu Benjamin Bol Mel, inda ya ikirarin cewa kamfanoninsa sun gaza wajen aiwatar da mafi yawan titunan da suka yi alkawarin ginawa. Ga Abdu Halilu da ci gaban rahoton.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa tsarin da sauran kamfanoni masu zaman kansu ke yi na karkatar da arzikin ƙasar daga wasu ɓangarori da ba mai ba daga cikin kasafin kuɗin ƙasar da kuɗin haraji da ba bisa kan ƙa'ida ba na sa kawo waigi wajen samar da abincin agaji. Tun bayan samun 'yancin ƙasar a shekara ta 2011, ƙasar Sudan ta Kudu ta samu kuɗi sama da dala biliyan ko kuma miliyar 25 da miliyan 200,000 daga kuɗin mai. Amma duk da haka 'yan siyasa da ɗaiɗaiku masu alfarma ne kawai ke facaka da kuɗin. Daga watan Jun na 2020 zuwa watan Jun na 2024, shekara 4 kenan, minista mai kula da harkokin fada shugaban ƙasar ya kashe kuɗi sama da dukkan kuɗin da aka yi kasafi aka miƙa da sunan ofishin, inda ya kashe kashi 584 cikin 100, abin da ke nuna ya kashe kuɗin da suka linka so shida idan aka danganta da kusan kuɗin da ya kamata ya kashe a ainihi, ya kashe dala miliyan 557. Ta wani ɓangare kuma ministan lafiya na ƙasar ya samu kashi 19 ne kawai cikin 100 na kasafin kuɗin da aka bashi, kimanin dala miliyan 29. Lamarin cin hanci da rashawa ƙasar Sudan ta Kudu ba haka ba ne kawai yake faruwa bakatatan, abu ne da ya kasance wani tubalin Na ƙasar da tattalin arzikin ƙasar. Cewa kwamishiniyar Majalisar Ɗinkin Duniya Yasmin Shoka, wannan lamari shine ya kawo yunwa da rauni ta ɓangaren kiwon lafiyar ƙasar da kuma ya kawo rikicin da ke haddasa mutuwar dubban jama'a kan samun arzikin duniya. Azabar da fararen hula ke fuskanta kuma suke gani yau da kullum ta samo tushe ne daga wannan lamari kai tsaye ta wannan hanya ta yin facaka da arzikin jama'ar ƙasa tun lokacin samun 'yancin kai zuwa yanzu a ƙasar ta Sudan ta Kudu.
A gaishe da Abdu Halilu. To daga Sudan ta Kudu za mu je Ghana, inda ƙasar ta rushe tsarin bada bizar rukunin mutane ga 'yan ƙasar China a wani lamari da gwamnati ta ce ƙoƙari ne na shawo kan haramtaccen aikin haƙar zinare a Ghana. 'Yan ƙasar China da ke son shiga Ghana a yanzu sai sun bi waɗansu tsauraran matakai a ofishin jakadancin ƙasar da ke China don tabbatar da ganin ba za su shiga harkokin haƙar zinare ba. Abdullahi Bello Diginza na da ci gaban rahoton.
Hukumomin Ghana na tuntubar takwarorinsu na China don ganin sun taimaka wa ƙoƙarinsu na yaƙi da haramtacciyar harkar haƙar ma'adinai wadda ta lalata yawan albarkatun ruwan ƙasar da kuma muhalli. A cewar gwamnatin Ghana, China wata muhimmiyar abokiyar ƙawancen kasuwanci ce ga ƙasar, amma wasu 'yan ƙasarta da taimakon wasu matasan Ghana na shiga haramtaccen aikin haƙar ma'adinai a dazuka. Ministan harkokin wajen Ghana, Samuel Ablakwa, ya ce a yanzu ba za a karɓi bukatun neman bizar rukunin mutane daga China ba. Kowa sai ya bayyana don a gana da shi. Ya ce idan mutum yana son zuwa wani taro ko wani yawon ƙaro ilimi ko ma menene, jazaman ne sai mutum ya bayyana da kansa ya gabatar da buƙatar. Gwamnatin Ghana ta ce ta bullo da dabaru masu yawa, ciki har da tura sojoji zuwa yankunan da ake haƙar ma'adinai a kudancin Ghana, amma ba a samu wani tasirin a zo a gani ba. Shugaba John Mahama ya fuskanci matsanancin matsin lamba.
Nan babu mahalukin da ya biya kama hanya zuwa Gusau. Wanda jami'an tsaron sun mana karanci a wannan lungun, kuma wannan sasancin da aka ce ana yi a yankin Katsina shine Ummul aba'isin ƙara mana wagga masifa a wannan yanki namu da muke fama da shi.
Baya ga shi, akwai wasu mutanen da aka halaka ko aka tafi da su?
Yanzu rahoton da nake samu har yanzu mai can nan yanzu ba a yi minti 15 da aikatar da wannan aika-aikan ba. Saboda haka yanzu nake ƙoƙarin in samu sahihin labarin da ke faruwa wajen nan.
Har ila yau a garin Moriki da ke yankin ƙaramar hukumar Zurmi a jihar ta Zamfara dai, a safiyar Lahadin ƙarshen makon nan dai, 'yan bindigar suka yi garkuwa da wasu manoma har kusan takwas. Wani mazaunin garin na Moriki ya shaida min cewar 'yan bindigar na amfani da gulbin da ke yankin nasu wajen kai musu hari.
Sun tafi da mutum takwas, har ma ɗaya daga cikin Allah ya mafita shi ya dawo gida. Ba su raunar kowa ba.
Ya yanayin jami'an tsaro?
Gaskiya sun yi yunƙuri sosai, don lokacin da abu ya faru aka ce masu an bisa mata barayi, tabbas gaskiya sun kai ɗauki. Ruwa ne kawai ya cire su, ba su iya kaiwa tun da mashin baya zuwa, kuma ma sun je da kafa kafin su je su sun tsallaka sun tafi.
Wani hali ake ciki a garin naku?
Ana cikin fargaba ma ne ai, tun da yanzu kayan gona sun kai wani irin gero haka ya kai, amma ana jin tsoron zuwa a ɗebo. Kaga kuma mutane dole su damu.
Wannan dai na zuwa ne yayin da rundunar Operation Hadarin Daji da ke yaƙi da 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya ta ce a wani sumame da dakarunta suka gudanar a yankin sun tarwatsa harin 'yan bindiga a Katsina da kuma daƙile wani hari da aka kai wa jami'an NSCDC a kusa da dajin Dan Musa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, 'yan bindiga sun kashe sarkin Shuwaka a gundumar Garga, Malam Hudu Barau, a ƙaramar hukumar Kanam a jihar Filato bayan sun sace shi tun da farko. Wata sanarwa da ƙungiyar cigaban ƙaramar hukumar Kanam wato KADA ta fitar a yau Litinin ta bayyana damuwa game da kashe basaraken. Kada ta ce an sace mai garin ne kwanaki 6 da suka gabata, daga baya kuma 'yan bindigar suka kashe shi kafin a gano gawarsa a dajin Wanka. Don jin ƙarin bayani na tuntuɓi Hassan Sale Galadiman Shuwaka, ga kuma abin da ya shaida mini.
Cikin dare 12 dare ran Litini na wancan sati suka shigo suka ɗauke sarki da matan shi, suka tafi da ita, suka yi suka sako matan ta dawo. Akan da yi maganan kuɗi har da ita kenan ya haɗa kuɗin duka biya da sarki da nata. To ran Laraba suka masa mu haɗa kuɗi. Muka haɗa kuɗi ran Laraba, shine ran Alhamis da yamma na kai masu kuɗin ƙarfe 4 na yamma. Na je na ba su kuɗin, sai suka ce mun to in dawo garin Wanka su jira dan in jira mutumi na a wurin da su sako sarkin ya dawo. Shine kuma daga nan kuma wayan su ya daina shiga kwata-kwata, tunda suka karɓi kuɗi wayan su ya daina shiga. Kuɗin naira miliyan 2 ne.
Ta yaya kuka samu labarin an kashe shi bayan an sace shi?
Akwai chief security advisor na chairman na kayan ƙungiyar Kanam. Shine ya shigo Kukawa.
Ya zo tara manya-manyan su, ya to lallai ga abin da ya kawo shi daga Kanam. Kungiya ta turo shi ya zo ya bincike akan ɗauke sarkin da aka yi, an biya kuɗi kuma ba a sake shi ba har yanzu, me labari? Ya su yi bincike. Yanzu ka zo ka yi bincike kuma jiya da mangari ba uwar haka ya kira ni a sanar da ni ya kira ni yana mun jaji a tafi dai in yi haƙuri. Saboda sarki mutanen nan an samu matsala a wurin mutanen daga can su 'yan bindiga. Matsalar da aka samu shine sun zo wanda suka karɓa kuɗi ba su je sun raba da wanda yake jikin sarki yana gadin sarkin ba, ba su raba kuɗin da shi ba. Shine su kuma da suka karɓa kuɗin sai suka gudu suka bar wannan shi ɗaya a wurin. Suka sako sarki, sarki ya dawo kuma shi wannan bishi a hanyar shi ya zo ya harbe sarki wallahi.
Shi kaɗai ne a hannun 'yan bindiga lokacin da aka sace shi kafin a kashe shi?
To a lokacin da an sako wani kusa kusa da makwabtanmu a garin.